Yake kuma hukuntar da mutane ta yadda ya so, ba ta yadda su suka so ba. Ya kawo musu zafin rana ko da a lokacin ba su da buƙatar zafin rana din, su tilastu zuwa ga shiga inuwa ko ba sa so. Ya saukar da ruwa ba tare da ya ba su shawara ba, wani lokacin ruwan ya dake su, wani lokacin su fita a guje har su je inda za su kafe. Sannan kuma ya kawo iska ko guguwa mai ƙarfi ta yaye rufin kwanon gidansu, ta kayar da dandun gidansu, ba su isa su hana iskar nan zuwa ba. Ya gurɓata yanayin sararin samaniya, jiragen su su kasa tashi, ko in sun tashi su yi karo, ko babu yadda suka iya, dan shine ilahu, shine rabbu, shine almuhaiminu, shi kadai ba da abokin tarayya. To waɗannan yarda da wannan a cikin zuciyar bawa, wato abin da ke nunawa sallamawa game da ubangijinsa, jin cewa akwai wata fawa sama da shi, akwai wani ƙarfi da tunani da ya kera na shi. Wannan duk addinin musulunci ya ƙunshi wannan, faɗakar da ɗan adam wannan, tunatar da shi waɗansu ababai na halitta da zai izina da su don ya gane akwai Allah, samuwar sama da samuwar ƙasa. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakin akthara an-nas la ya'lamun. A antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. Sannan kuma abin da ya shafi abin da ake kira ash-sha'air ta'budiyya, dokoki na ibada, sallah da azumi da zakka da zikiri da hailala da salatin annabi, sha'air ne waɗannan. Sannan kuma abin da ya shafi ɗabi'u da halayya na gari, mutum ya zama mai haƙuri, ya zama jarumi, ya zama mai kyauta ba marowaci ba, ya zanto mai kawar da kai, ya zanto mai ɓoye fushi, ya zanto mai afuwa idan an masa laifi, dukkan waɗannan musulunci ya kunshe su. Sannan kuma abin da ya shafi mu'amala na rayuwa, auratayya, cinikayya, kasuwanci, zama na maƙwabtaka da sauransu, duk addinin musulunci ya ƙunshi wannan. Babu wani addini da zaka je ka bincika littafin shi ka samu bayani filla filla dangane da waɗannan al'amuran sai musulunci. Dukkan sauran addinai sun kasa wajen biya wa masu su bukatun su ta waɗannan ɓangarori da na ambata. Za ka samu wani ɗan tsokoko suka baiwa mutum ya yi kaza ko dai a ƙarshen mako ko a ƙarshen wata, sannan kuma sauran kwanaki a cikin makon ko a watan kuma ya je ya tsara yadda ya ga dama, ya yi lissafi ta yadda ya ga za ta fushe shi. Amma addinin ya gajiya wajen tsara masa yaya zai zauna da matarsa, ya zai zauna da shugabansa, ya zai zauna da ɗansa, ya zai zauna da maƙocinsa. To kaga addinin musulunci ne kaɗai ke da wannan gamsasshen tsari. Sannan kuma addinin musulunci ne kaɗai ke kula da bukatun ɗan adam. Gashi duk ɗan adam ɗan adam ne, amma sai a sharanta kowane mutum, ana shar'anta masa abu gwargwadon yadda ya dace da yanayin da ya samu kansa, bisa ga ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi yasa manzon Allah ce salli qa'iman, in ka samu dama, kana da iko, kana da koshin lafiya, ka yi sallah a tsaye. Fa in lam tastati fa qa'idan, in baka da iko saboda rashin lafiya ba za ka iya tsayawa ba, sai ka yi a zaune. Fa in lam tastati fa ala jamb, in baka samu dama ba kuma sai ka yi ta a kwance. Yayin da ya kasance kana da koshin lafiya, dole ka yi a tsaye, in ka yi a zaune baka da sallah. Yayin da ya kasance baka da koshin lafiyar tsayewa, sai ka yi ta a zaune a lokacin, in ka yi a kwance baka da sallah. Yayin da ya zanto baka iya tsayewa, baka iya zama, sai a kwance. Idan ka a kwancen sallar ta yi, ko da ba ruku'i ba sujada. Ladan da za a biya wanda ya tsaye saboda yana da koshin lafiya, shi za a baka kai mara lafiya da kai a kwance ba tare da ku'i da sujada ba, ta hanyar ima'i, ta hanyar kwatance, lada ɗaya za a baku, ba a bambanta ku ta fuskar lada. Wanda musulunci ba addinin da yake da wannan tsarin, babu shi a ban kasa wanda zai tsara mutane irin wannan. Zan karanto mana aya ɗaya ne, tunda malamai sun yi dogon bayani. Mu karanta don mu fitar da waɗansu hukunce-hukunce, ko dai ya zanto koyarwa a gare mu ga wanda bai taɓa jin su ba, ko ya zanto tunatarwa ga wanda ya riga ya sani. Ubangiji ta ala ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janb wa ibn as-sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Yana daga cikin mu'jizar Qur'ani, aya ɗaya ce amma ta ƙunshi haƙƙi daidai har guda 10. Shi yasa ma waɗansu malamai ke kiranta ayatul huquqil ashara, aya da ta ƙunshi haƙƙoƙi guda 10.
Cikin waɗannan haƙoƙi, haƙƙi mafi girma, aujabul wajibat, mafi girman dukkan wajibai gaba ɗaya, wa ahaqqul huquq, mafi cancantar ya zama haƙƙi in an kwatanta shi da sauran, shine haqqullahi ta'ala, haƙƙin Allah, wanda shi ayar ta fara faɗa: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kar ku haɗa shi da wani. Wato ku bauta Allah shi kaɗai ba tare da kun haɗa shi da wani ba wajen ibada. Bautar Allah tana nufin yin abin da yake so, wanda ya turo da annabi don shi, ya kuma saukar da littafi don shi. Bautar Allah tana nufin mutum ya yi ta bisa ga sani, ba bisa ga tsammani ba, bisa ga tabbas, ba bisa ga jahilci ba, bisa ga ilimi. Wannan ita ce hakikanin bautar Allah. Me Allah yake so in yi? Menene Allah baya so? Wannan yin abin da ya ce bauta ne, haka daina abin da ya hana shi ma bauta ne. Shi yasa ibada ko kuma addinin musulunci ya zo da al'awamir da kuma annawahi. Al'awamir dangin umarni, yi sallah, yi azumi, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Annawahi dangin hani, kar ka yi sata, kar ka yi zalunci, kar ka yi zina, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Yayin da ka yi abin da aka ce yi, ka yi ibada ke. Haka idan ka hannu daga abin da aka ce bari, shi ma kuma ka yi ibada ke. Wannan ita ce hakikanin bauta ta Ubangiji, bin umarninsa. Kuma ka yi abin gwargwadon yadda manzon Allah ya koyar, ba gwargwadon yadda kai kake so ba. Kuma kamar abu ɗaya ne amma kamar da shi biyu: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Me yasa ba sai wa abudullaha ba kawai akai shiru, har sai da aka kara da wala tushriku bihi shay'a? Ta iya wa mutum yayi ibada din da Allah, amma kuma yana haɗawa da wani, yana yi wa Allah, yana yi wa wani, kamar yadda kafiran Maka suka rinka yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yarda da Allah, ba wai sun kafirce masa ba ne gaba ɗaya. Sun yarda akwai Allah, amma kuma sun yarda akwai alloli na kasa kanana. Waɗansu bukatun in sun taso, sai a nemi waɗannan allolin na ƙasa. Wani lokacin idan abin ya ci tura, sai an dangana ga Allah, sai a kai gare shi. A aƙida fa gurɓata sai irin tasu. Kuma sun yarda Allah ɗin shine babba, sauran ƙananan ba su kai shi ba. Domin in ka tambaye su wa yake kashewa ya raya, za su ce shi ne, ba waɗannan ƴan ƙananan ba. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da haka in sun tashi rantsuwa, suna yin rantsuwa iri biyu: akwai karama, akwai babba. Karamar rantsuwa, mutum ya rantse da Lata, ya rantse da Uzza, ya rantse da dukkan gunkin da ya ga dama. Babbar, ya rantse da Allah. Shine wa qasamu billahi jahada aymanihim. Sun rantse da Allah makurar rantsuwarsu, tunda ita ce makura ta ƙarshe, ka kafin ta akwai wata kenan da suke ƙananan rantsuwoyi. To kaga wannan ya zama garwaye kenan, mutum yake yana bauta Allah kuma yana bautawa wani Allah. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. In tsanani yayi tsanani, suka hau jiragen ruwa ko kwale-kwale, ya kasance iska ta kada a cikin teku, jirgin ruwa zai kife da su, to a wannan lokacin ba sa kiran ƙananan allolin, sai babban. Da Allah sai su kirayi Allah shi kadai, mukhlisina lahu din, suna masu keɓance shi da ibada, ba su hada shi da wani. Ka'ida suke. Amma falamma najahum ila albarri idza hum yushrikun, falamma najahum ila albarri faminhum muqtasid, kamar da wata ayat ta faɗa: wa ma jahadu bi ayatina illa kullu khatarin kafur. Idan Allah ya kai su gacci, ana cikin zaman lafiya, to a wannan lokacin kuma sai su hada shi da wani. To shine hikimar wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Kar ya kasance kun yi garwaye cikin ibada. Ku roki Allah shi kadai, ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku hada shi da wani. Duk abin da yake sunan shi bauta, to haƙƙin Allah ne, ba haƙƙin wani ba ne ba. Yayin da ka nemi wannan abun a wurin wani ba Allah ba, to ka haɗa Allah da wani kenan. Misali, ba wanda zai tunani cikin musulmai sallah ya ce haƙƙin wani ne daban ba Allah ba. Kowa da sallah haƙƙin Allah ne. Azumi ya ce haƙƙin wani ne daban, kowa ya da cewa wannan haƙƙin Allah ne.
Aikin hajji da zakka ya ce haƙƙin wani ne daban, kowa da haƙƙin Allah ne. Amma idan aka zo babin al-istighasa, neman agaji, ko al-isti'aza, neman tsari da kariya, to a nan ne wani lokacin sai ga mutum ya nema a wurin Allah ko ya nema a wurin wani Allah. Ina fata an fahimta. A nan ne za ga mutane suna da al'adu gwargwadon yadda garurukan suka sha bamban, gwargwadon yadda kabilansu suka sha bamban. A nan ne za ga mutane suna da aƙidu da tunani gwargwadon yadda garurukan suka sha bamban. A wani garin abin da aka ɗauka shi ke ba da kariya da tsari, a wani garin kuma ba wannan aka ɗauka ba. A wani garin in an ɗauka cewa idan mutum yana da gida yana jin tsoron kar barayi su shiga, shi ne samu wata laya da za a yi masa a ɗaure da zare da aka yi da auduga ko baduku ya sa mata fata a kafa a ƙofar gida don hana ɓarawo shiga. A wani garin ba haka za a yi ba, kahon rago za a samu a rataya a ƙofar gida. A wani garin ko ba kahon rago za a samu ba, wata ciyawa za a samu, karsa daga ina aka ciro ta, akan iyakar gonar wa aka ɗauko ta, sai a sa ta a cikin wani buhu ko wani sanho ko wani tsumma a ɗaure ta a rataya a ƙofar gida. A nan gurin neman tsari ne kada wani abu mai cutarwa ya shigo gidan. Shi ko neman tsari din haƙƙi ne na Allah shi kadai, a wurinsa ake neman tsari, ba a neman tsari a wurin kowa sai a wurinsa. Shi kadai ne ke ba da kariya, dan haka ya saukar da kula auzai, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Wato rabbil falaq wanda yake kawo hasken safiya ana cikin duhun dare, banda shi ba a neman tsari a wurin kowa. Wa ko yake da ikon ya kawo hasken safiya ana cikin duhun dare? Babu. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahar litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Haƙƙinsa ne shi kadai. Sannan ba wanda ake neman tsari a wurinsa sai wanda yake rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Wato yana da mallakar mutane ta wannan ɓangaren, shine rabbu ɗinsu wanda ya samo da su daga babu. Halata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Haka Allah ya cewa ma da annabinsa Zakariya, qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Na samar da kai da babu kai, ma'ana dukkan mu Allah ya samar da mu bayan babu mu, shine rabbu, kuma yake kula da mu ta hanyar saukar da ruwan sama da fitar da tsirrai. Rabbu din kenan, rububiyar auren sa take, kuma shine malikin nas, sannan kuma shine ilahin nas. Duk wanda ba rabbin nas ba, ba malikin nas ba, ba ilahin nas ba, yumkin an yansa nas, zai yi waye manta da mutane. Amma rabbin nas, malikin nas, ilahin nas la yansa nas. Ina fata mun fahimta. To kaga neman tsari a wurinsa ne shi kadai. To a nan waɗansu waɗanda ba su koshi da tauhidi ba sai su nemi tsari a wurin wani wanda ba shi ba. Haka neman agaji lokacin da kake cikin halin kakanika a wurinsa ne, shine al-istighasa. Wa huwa allazi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. Inna Allaha 'indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth in tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati ko murdifin ko murdifina a qira'an nafi'. Ma'ana tastaghisuna rabbakum, kuke neman agajin Ubangijinku. Shi kaɗai ne ke ba da agaji. Ka shiga cikin wani halin kakani kai, sai ka kirayi Ubangiji. Kana cikin jirgin ruwa ya tangal tangal kamar zai kife da kai, igiyar ruwa za ta jaka, sai ka kirayi Ubangiji. A'a, kana tafiya tayar mota ta fashe, ta yi tangal tangal za ta saki hanya da kai, sai ka kirayi Ubangiji. Tun tuɓe kai za ka faɗi, sai ka kirayi Ubangiji. Don wannan lokacin kana neman agaji ne, shine al-istighatha. Kamar yadda kuma wani abu ya razanar da kai, wani abu ya firgitar da kai, wani abu ya tsoratar da kai, kuma nan ma sai ka kirayi Ubangiji, dan kana isti'aza ne, kana neman kariya ne. Ina fata an fahimta. Da haka a wurinsa kaɗai ake neman kariya, a wurinsa kaɗai ake neman agaji, sannan da sunansa kaɗai ake rantsuwa, ba a rantsuwa da sauran kowa sai nashi. Neman agaji a wurin wani kamar sanyawa Allah kishiya din ne. Haka neman tsari a wurin wani shi ma sanyawa Allah kishiya ne. Haka rantsuwa da sunan wani ba Allah ba shi ma kuma sanya ma Allah kishiya ne. Idan mutum ya wannan Ya karya ka'idar dukkan ayoyin da suke kira wajen kaɗaita Allah. Ubangiji ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku haɗa shi da wani, kar ku shirkanta shi da wani, kar ku sa masa kishiya. Shine mafi girman haƙi. Kuma wannan ke nuna ma'anar kalmar shahada la ilaha illallah. Hakikanin ma'anar ta kenan. Don da kace la ilaha ka kore dukkan wani tasiri, illallah ka mayar da tasirin a wurin Allah ta'ala. Ba wani abin da yake da tasiri wajen kashewa, rayawa, arzikawa, talautarwa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin abin da zaka ja hankalin dukkan wanda ya riƙe wani a matsayin mai arzikawa ko mai ba da kariya ko mai ba da tsaro, wannan wani da aka riƙa kila ya zama salihin bawa, kila ya zama mutumin kirki a tarihinsa, kila ya zama mutum, kila ya zama to aljani. Ko ma dai wane ne, mutum ne, aljanne, salihin bawa ne, ba salihin bawa ba ne, yana tarihin haihuwa. Akwai wani lokaci da aka yi duniya babu, kuma waɗansu mutane sun rayu a duniya kafin a haife shi. To su waɗancan mutanen wa ya tsare su, wa ya ba su kariya, wa ya arzuta su tun kafin haihuwar shi wannan? To ya aka yi kafin samar da shi ba shi ya ba da kariya ba, sai da aka samar da shi aka haife shi sannan ya zama mai ba da kariya. Sannan duk yadda ka ɗauki wani mutum ka ba shi tasiri, wannan a garin ku kenan. In waliyi ne, waliyin garin ku kenan. Idan an je wani gari su kuma suna da waliyin daban ba naka ba kai. Su ba su yarda da naka ba kuma sun ɗauka nasu shine mai tasiri. Kai kuma a garin ku kun ɗauka naku shine mai tasiri. Kaga mutanen wancan garin sun yi wa waliyin ka tawaye amma suna ci suna sha. Kai ma nan a garin ku kuma an yi wa waliyin can garin tawaye kuma suna ci suna sha suna arziki. Inda waliyan ke baruwa ba Allah ba, ya za a yi mutane su samu? Ina ba ta fahimta. Amma sai wani ya razanar da kai cewa idan ka rabu da wane kaza ko ka ɓata wa wane kaza ne ko kai wa wane kaza ne, za ka rasa ci, za ka rasa sha. Wani ya taɓa faɗa mana haka a Kano. Na ce ka yarda da musulunci na? Ya ce eh, na yarda da musuluncin ka, amma dai na ƙasashe ne tunda baka bin wani. Kuma lalle wannan nan zai iya yin tasiri wajen abin da ya shafi rayuwarka. Na ce amma ko wallahi wani bai kyauta ba. Kaga yanzu ga su George Bush, ga su Ariel Sharon, ga manyan arna irin su Vladimir Putin na Rasha, ga su Fidel Castro, shekara 40 suna gurguzu suna cewa babu Allah din ba. Amma duk da ya fushi da su ya hana su ci da sha ba, sai ni da yake kalmar shahada kawai dan bana tare da shi. Ba ga wani ba. Ai ya kamata ya yi fushi da waɗancan wanda su ta suka ma Allah babu. To duk waɗannan ababai ne da dai za su iya kusantowa da mutum nesa. A taƙaice dai Ubangiji ta'ala ya ce wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a. Wannan shine haƙƙi na farko. Sai kuma Allah ce wa bil walidaini ihsana. Iyaye guda biyu ku yi musu ihsani. Wato kaga haƙƙin Allah shine al-ibada, haƙƙin iyaye shine al-ihsan. Ba a cewa bautar iyaye, sai dai a ce kyautata ma iyaye ko da'a ga iyaye ko biyayya ga iyaye. Za a yi musu da'a, za a yi musu biyayya, suna da girman haƙƙi akan mutane. Shi yasa Allah ya kawo haƙƙinsu yana maƙwabtaka da haƙƙinsa. Domin bayan haƙƙin Allah da na manzon Allah ba haƙƙi mafi girma sama da haƙƙin iyaye. Kuma Allah ya haɗa su ya goma cikin Alƙur'ani, a nan ya ce wa abudullahi wa la tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. A cikin suratul Isra ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, sai kuma ya ce wa bil walidayni ihsana. A cikin suratul Luqman ya ce anishkurli, sai kuma ya ce wa liwalidayka ilayil masir. Cikin suratul Baqara haka yi magana ga banu Isra'ila, wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Ubangiji ta Allah sai ya gwama haƙƙinsa a bauta ta masa shi kadai da haƙƙin iyaye suna maƙwabtaka da juna, dan a ja hankalin mutane wajen girman haƙƙin iyaye a kansu. Don haka kuma wani hadisin ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yardan Allah tana cikin yardan mahaifa, yadda fushin Allah kuma yana cikin fushin mahaifa. Ma'ana wanda mahaifansa ke fushi da su sakamakon kangare musu da yayi, sakamakon mummunan halinsa, to Allah ta'ala zai fushi da shi. Wanda iyayensa suka aminta da shi, suka yarda da shi, Sakamakon da'a da biyayya da halin kirki da yake nuna masa, yake nuna musu, to shi ma Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda da shi. Haka wannan hadisi ke nunawa daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana zai hawa minbari, sai aka ji ya faɗi kalmar amin har sau uku. Sahabbai suka ce: "Alama ammanta ya Rasulullah, akan me kace amin?" Manzon Allah ce: "Amin ta farko, mala'ika Jibril ne ya zo ya ce da ni, Allah ya kaskantar da mutumin da ya riski mahaifansa guda biyu da rai ko ɗaya daga cikin su, amma bai musu aikin da'a da biyayya irin wanda zai samu tsira ba ranar tashin kiyama. Sai amin." Manzo Allah ce sai amin. Amin ta biyu, mala'ika Jibril ya ce da ni, Allah kaskantar da mutumin da Ramadan ya shigo har ya fita ba tare da ya wani aikin kirki da zai samu tsira ba ranar tashin kiyama. Sai amin. Manzo Allah ce sai amin. Amin ta uku, mala'ika Jibril ya ce da ni, Allah kaskantar da mutumin da aka ambace ka aka ce annabi Muhammad ba tare da ya maka salati ba. Sai amin. Manzo Allah ce sai amin. Shi yasa aka ce ba mafi rabautar mutane a duniya irin ahlus sunna. So ne motsi kaɗan a ce annabi Muhammad, sai ku ce me? Sallallahu alaihi wasallam. Kaga dan da an yi salati. Yanzu zaman mu a nan wurin, da malamin farko ya jawabi da na biyu, idan aka ce mu lissafa sau nawa aka ambaci annabi Muhammad, sau nawa aka yi salati, ba za mu yi ƙirga ba. A duk duniya ba mai dacewa da wannan sai ahlus sunna. Ahlul hadith humu ahlun nabi wa in lam yasabu nafsahu anfasahu sahibu. Lalle ma'abuta hadisi su ne sahabban annabi, duk da ba su yi tarayya da shi sun shaƙi numfashinsa fa, to amma suna tare da hadisansa ko da wani lokaci. Motsi kaɗan bini binin ƙala Rasulullahi zai ce mai sallallahu alaihi wa sallam. To wannan shine babban rabota a duniya, yawaitawa annabi sallallahu alaihi wa sallam salati. To kaga a nan gurin mala'ika Jibril yayi mummunar addu'a kan waɗannan mutane guda uku. Na farko, wanda baya da'a da biyayya ga mahaifansa. Na biyu, wanda yake sakaci a Ramadana baya aikin kirki. Na uku, wanda za a ambaci sunan annabi ba tare da ya masa salati ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a nan gurin kaga addu'ar da shugaban annabawa ya yi ta, a shugaban mala'iku ya yi ta, kuma shugaban annabawa ya ce amin. To wace addu'a ce take ta girma a duniya? Shugaban mala'iku mala'ika Jibril shi ne ya addu'a. Khatimun nabiyyin wa imamul mursalin shi ne shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ce amin. To da haka lalle sai mutum ya kiyaye kansa. Yana daga cikin da'a da biyayya ga mahaifa, lokacin da kake magana da su, kada ka rinka magana suna magana, sai mahaifinka ya kare sannan ka bayar da amsa. Sannan kar kai magana da murya da tafi tashi ko murya da take daidai da tashi, sai dai kai kasa da tashi. Sannan in kuna tafiya, shine a gaba, kai ne a baya. In kun je wuri, sai ya fara zama sannan ka zauna. Sannan kuma kar ka sa baki cikin magana yayin da suke da wani, sai in ya nemi shawaran ka ya ce sa baki sannan ka sa. Duk wani na cikin da'a da biyayya ga mahaifa. In ya umarce ka waɗansu bukatu, kai kuma kana da naka waɗansu bukatun, sai ka gabatar da bukatunsa akan kai naka. Wannan shi duk yana cikin wato ɓangarori na biyayya ga mahaifa. Ko da ba ka son abu, idan ya ce ka yi abu kuma abun nan ba saɓon Allah ba ne, to sai ka yi. Kuma ko kana son abu, in ya ce ka bar wannan abun kuma abin nan ba ibada ba ce, ba da'a ce ga Allah ba, to kuma sai ka daina wannan abun dan shi biya masa buƙata. Duk wannan yana daga cikin haƙƙi da ya kamata ƴaƴa su kiyaye game da mahaifansu. Na sha tunatar da mu asar na Abdullahi dan Umar, wanda wani mutum ya goyi mahaifiyarsa ya yi aikin hajji da ita, tawafi ya zagaya da ita tana gadon bayansa. Bayan ta gama an dawo an yi sa'ayi an dawo, ya samu Abdullahi dan Umar, ya ce ga irin hidimar da nama mahaifiyata, a gadon bayana na goya ta har muka kammala tawafi, na biya haƙƙinta. Abdullahi dan Umar ya ce walau bi zafratin wahida, ko da yunkuri ɗaya da ta yi ko nishi ɗaya da ta yi lokacin da take naƙudar ka baka biya ba. Saboda haka suna da girman haƙƙi a kanmu, ya kamata mutum ya kiyaye. Kuma idan mutum ya girma ya kai shekaru, iyayensa sun manyanta, sai ya haƙurin zama da su. Za su yanke masa ƙorafi, Za su rinka masa shagwaba irin wanda yara ƙanana suke masa. Babu yadda ka iya, kai ma haka kai musu. Sai dai kai lokacin bambancin da kai shine lokacin da kake haka suna dariya suna farin ciki, kai kuma suna yi kana tsaki. Shi yasa Allah ce in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Idan ɗaya daga cikin su ya kai shekaru ya manyanta, su duka biyun ko ɗaya daga ciki, fala taqul lahumu uff. In ka tashi fasara ta kai sai ka ce kar ka ce musu ko tak, domin lafazin uff shine adna maratibil isa'a, mataki na ƙarshen ƙasa na munanawa, ba a yadda ba kaiwa mahaifi. To menene mataki na ƙarshen ƙasa na munanawa? Kamar yi magana ta kai, ko da wannan bai halatta ka ce ba, ballantana ka gina kalma da zance jumla da za ka faɗa masa wata bakar magana ko ka faɗa mahaifiyarka ko yana magana kana yi. Wala tanharhuma, kar kai masa tsawa. Bisa ga ka'ida ta Alqur'ani ta at-tahliya ba'da takhliya, kaga da aka hana ka munana, la taqul lahumu uffin wala tanharhuma, sai kuma ga umarci ka mai da kyawawa, wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana mai daɗi, kyakkyawar magana. Wato sai an gusar da datti sannan ake yin ado, ko ba haka ba? Duk ihsanin da zaka wa mahaifinka, ka kawo abinci, ka kawo bargo lokacin sanyi, ka yi kaza, in kana masa mummunan hali to ko me amfanin da ihsanin naka? Sai ka daina mummunan sai ka yi ka kawo kyakkyawa. Kamar yadda ka je gona kai aiki ka gaji, da ka dawo gida ne da kora a jikinka kake ɗaukar riga ka sa ka fesa turare ka shafa mai, ko sai ka yi me? Sai ka yi wanka, to sannan sai ka shafa mai, dan sai ka gusar da datti sannan kuma ake yin ado. To haka sai ka gusar da mummunan hali sannan sai ka miye gurbin sa da me? Kyakkyawa. Shi yasa Allah ce la taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ma'ana at-tahliya ba'da at-takhliya, wato yin ado bayan an gusar da datti kenan. Waqfid lahumu janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kuma idan an haɗu su biyu, girman mahaifiya, girman haƙƙin mahaifiya ya fi na mahaifi. Za mu fahimta haka cikin hadisin manzon Allah lokacin da wani mutum ya zo ya tambaye shi, ya ce cikin mutane wane ne ya fi haƙƙi na in kyautata mu'amala ta da shi? Sai manzon Allah ya ce mahaifiyarka. Sannan wace? Sannan mahaifiyarka. Sannan wa? Sannan mahaifiyarka. Har sau uku ya ce sannan wace? Sannan mahaifinka. Sai aka fahimci girman haƙƙinta. To tana da girman haƙƙi sama da haƙƙin uba. To amma da yawa daga cikin iyaye maza, saboda a san bukatunmu, muna ganin mu muke da girman haƙƙi. Shi yasa sai muke wato mulkin kama karya dangane da 'ya'ya, ai shi ne uban kawai. Mun manta da cewa ko wani sahabi da suka rabu da matarsa, da suka rabu da matar, matar tana da ɗa. Bayan ta riga ta je ta zauna ta gama idda, sai ke son zo ƙwace 'ya'yansa ya riƙe a wajensa. Ita ko ba ta son ta rabu da ɗan. Sai ta garzaya wajen manzon Allah, ta ce wannan ɗan ciki na nan ya zama shimfiɗarsa a tsawon wata 9, cinyata nan ne dakalinsa bayan an haife shi ne yake kawai ya komo, mamana shine abin shansa har tsawon shekaru kaza, wai yanzu kuma gashi ya zama mutum, wai kuma uban zai ƙwace kayansa. Ta kawo ɓangarori guda uku wanda shi uba baya da ko ɗaya daga ciki. Ba a cikin ka yi buduri ba, lokacin da take kwarnafi take amai, kai babu ruwanka, kana ta barci, ita ta kasa barci.